بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya ba mu wannan dama, wannan lokaci, kuma ya ba mu lafiya. Muna godiya da wannan lafiya da Allah ya ba mu, da wannan ni'ima. Muna godiya kan wannan ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma muna roƙon Allah ya mana jagora bisa wannan taro, a yi shi lafiya kuma a tashi lafiya. Na biyu, muna faɗi duk da dai ba a ɗaura auren ba, ina tsammani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza laqitum billazi tazawwaj faqulu barakallahu laka aw barakallahu alayka." Manzo Allah ya ce idan ka gamu da wanda ya aure ko wacce ta aure, abin da za ku fara gaya masa, ku ce Allah ya mishi albarka, ya yi albarka wa matar, ya yi albarka wa mijin, wa jama'a bainakuma fil khair, Allah ya haɗa tsakanin ku cikin alkhairi. Muna fata ko muna addu'a cewa Allah Ubangiji ya saka ma ma'auratan albarka, ya haɗa tsakaninsu cikin alkhairi. Bayan wannan, ni ma da aka tuna da ni aka ce sai na shigo na yi magana, to ina godiya bisa wannan, domin ƙauna ce wacce take nuna haka a gayyace ka cikin al'amari. Muna godiya bisa wannan. To ban da wannan, ban san tunda ba ku ce mun ga topic ba, amma abin da muka sani walima a Larabci da kuma yadda malaman musulunci suke kallanta, ba tare da wanda za a zo ta wa'azi ba. Ma'ana, in an ce walima, tana ganin dama a zo a ci nama ne, a sha kayan shaye-shaye da lashe-lashe da sauransu, sai a sallar mutane. To amma kamar alamar su ake ce da yi wa'azi. Ni da na ɗauka an ɗauko da nan zo ci kaji. To amma dai gaskiyar magana, ni ma na san abin da ya sa aka kawo da don in kajin za a ci, ba za a kawo da cikin mata ba. To za mu faɗi wasu abubuwa waɗanda suke muhimmai a zamantakewa na aure, saboda wani Allah ita wanda za ta yi aure watakila ba ta taɓa yin aure ba, wannan shi ne karo na farko. Mai yiwa angon shi ma kila ko bai taɓa yin auren ba, ko ya taɓa yi, wallahu a'lam. To amma da ita amarya da shi ango akwai buƙatar, in ba su taɓa shiga wannan layin ba, akwai buƙatar a tunatar da su wasu abubuwa da za su yi amfani wajen zamantakewa. Shi aure, duk abin da ka kashe masa na kuɗi da hidimar da ka yi masa, idan ba a samu zamantakewa mai kyau ba, kawai sun zama asara. Amma idan Aure ya zamanto duk abin da ka kashe masa kuma aka samu zamantakewa wanda take da kyawu, to an ci riba. Allah kuma abin da yake da buƙata kenan shine a samu zamantakewa mai kyawu, a samu zamantakewa wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, wanda a cikin zamantakewar ya zama babu cuta, babu cutarwa. Ita mata ba a cuce ta ba, sannan shi ma namiji ba a cutar da shi ba. Idan an samu irin wannan zamantakewa, zamantakewa ta yi kyau, kuma duk abin da aka kashe a auren wato ya yi amfani da zaman ya zama asara. Ban san mintoci nawa aka bani kuma yaushe ake son a tashi ba. Da na san lokutan shi ne, ban san, duk da dai na san yanzu ƙarfe 2 ne da wani abu da kusan rabi, kuma dole dai na san in ƙarfe 3 ta yi zuwa da rabi to dole za a je a yi sallah, kuma ba na jin an yi sallah za a ce a dawo, sai dai kawai a yi gaba, kowa ya kama gabansa. Ban san tsarin na ku yaushe kuke so a tashi, don na ga idan program ne aka shirya ana saka lokuta, ko dai kawai yi za a yi sai inda kawai na ga ya kamata mu tsaya da tafiya ko na bar mu tafi. Ina ga kamar dai ina ga ba kurame ba ne a cikin ɗaki, ko don ina ta magana ba mai cikin komai kuma tambaya da ke ko ba a jin yaren ne, ko ƙyale ne kawai aka yi. To shi wanda ya kira da ban san tayan ɗin da suka shirya ba, amma dai bari mu yi abin da ya kamata mu yi. Na farko za mu fara da shi auren kansa, wato abin da ake kira maqasid na aure, manufofin aure. Wasu ma'aurata suna ganin ana yin aure ne shi ma sai ce zai yi, bai san manufar yin auren ba. Wata kuwa an aure ta ba ta san ma manufar auren ba. Wasu suna ɗauka cewa shi ne a yi abu ko a kira abu a yi rawa, a yi kaɗe-kaɗe, a tsaya a yi ta karin kuɗi. Wasu suna ɗauka wannan shi ne aure. Shi aure a musulunci ba haka yake ba. Abu na farko da malamai suka ce manufar aure shi ne ta haƙiƙul ubudiyya, wato shi ne tabbatar da cewa da wannan auren za ka bauta ma Allah, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ce a yi auren. Don haka idan ka yi shi, daga cikin manufofinsa shi ne ka bautata ma Allah da abin da ya ce ka bautata masa shi. Ana bautata ma Allah da sallah, ana bautata ma Allah da azumi, ana bautata ma Allah da aikin hajji, ana bautata ma Allah da zakka, ana bautata ma Allah da abubuwa da yawa. Haka shi kansa auren ana bautata ma Allah da shi. Da haka daga cikin manufofin aure shi ne akwai ta haƙiƙul ubudiyyatu lillah, wato tabbatar da bauta, ku sama masa kujera, tabbatar da bautata ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi magana a cikin Alƙur'ani, yana cewa: wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imanikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku aurar ma waɗanda ba su da mata daga cikinku, idan sun kasance fakirai ne, Allah Tabaraka wa ta'ala zai wadata su, domin shi Allah shi ne mai yalwatawa kuma masani. Shi auren nan bayan ibada ce Wata harka ce ta holewa, ba harka ce ta kuntatawa ba. Kuma Allah ya nuna mana cewa aure ana yin sa ba ɗan adam ne kaɗai ke yin sa ba, hatta tsirrai da dabbobi da ma wasu abubuwa da ba ka tsammani duka suna yin aure. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kowane abu da ka sani mun halitta shi wato ma'auratan juna ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka dukkan abin da ya halitta da ma abin da mutane suke yi na wasu abubuwa suna da aure a tsakaninsu. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Daga kowane abu da ka sani mun halitta shi ma'auratan juna. Aka yi namiji, aka yi mace, aka yi sama, aka yi ƙasa. Haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ke tafiyar da abubuwansa. Wasu malamai suna ganin hatta ruwan sama sai da aure yake samuwa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Nur: alam tara anna Allah yuzji sahaba thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama fatara al-wadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu min as-sama'i min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yasha wa yasrifuhu an man yasha yakadu sana barqihi yazhabu bil absar yuqallibu Allahu al-layla wan-nahara inna fi dhalika laayatin li ulil absar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ba ka gani mu ne muke tafiyar da gajimare, sannan yu'allifu bainahu, sannan sai gajimaren ya rinka haɗuwar zuciya yana tattaruwa wata rabuwa da ya zama to rukana wani kan wani, lokacin za ka ga ruwan sama ya fara sauka. Malamai suka ce ta hanyar aure kenan wannan ruwan sama yake sauka. Su aure wata aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji. Ba mu samun 'ya'yan itace mu ci mu sha sai ta hanyar idan 'ya'yan itacen sun yi aure. Dabbobinmu ba sa iya haihuwa mu samu abinci na nama sai waɗannan dabbobi sun yi aure. Don haka kenan mai son ya sha 'ya'yan itatuwa albarkacin aure yake sha. Mai cin 'ya'yan abin da kaji ko zabi ko dabbobi ko menene duka albarkacin aure ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato wa fis sama'i rizqukum, suka ce shi auren arziki ne wanda yake sababar da abubuwa, kamar yadda dabbobi suka hayayyafa, kamar yadda kuma tsirrai suke hayayyafa muke jin daɗi. Ɗan adam ma baya hayayyafa sai ta hanyar yin aure. Wani yana daga cikin maqasid na samun auren, na yin aure. Wasu mutane sun saka shi daga cikin maqasid na yin aure shine raja'ul walad, tsammanin za a samu yaya. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka hanyar bunƙasar ɗan adam, sai Allah bai yarda ɗan adam ya bunƙasa ta hanyar da bata dace ba. Da haka dole sai an yi aure saboda a samu hanyar bunƙasar ɗan adam ta zama hanya ce ta bunƙasa ta kirki wacce ake yaba mata kuma ake mata shaida a kai. Dabbobi suna hayayyafa ta hanyar saduwa da suke saduwa, amma Allah bai yarda ɗan adam ya zama cewa zai iya biyan buƙatarsa ta yadda ya ga dama ba. Yana daga cikin hikimar aure cewa tsare mutuncin ɗan adam da tsare mutuntakar 'yar adam ita mata, da tsare kuma mutuncin wanda za a haifa. Saboda dukkan waɗanda muka taru a nan kowa yana gadara da mahaifiyarsa, kuma yana gadara da mahaifinsa. Shi mahaifi kansa yana gadara da 'ya'yan da ya haifa. Ita kanta mace tana gadara da mijinta, ba ta zama ungulu kazar kowa ba.
Akwai waɗanda suke mai da kansu gunguru gaban kowa, kowane namiji ya zo ya barbare ta, ya ba ta kuɗi ya yi gaba. Wannan kamar dabba take, ba ta mutunta kanta ba. Da haka Allah ya tsare mutuntakar ya mace, ya kuma tsare mutuncin namiji da ya zama taure mai yawo a kwararo kawai ina zai samu wata dabba yar uwarsa wanda zai barbare ta, shi kenan su haifar da ɗa, su sama wa mutane jifa'i a bayan ƙasa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi wannan ba. Wani yana daga cikin maqasid, wato maqasid, manufa na yin wannan aure. Daga ciki yana fitar da cewa akwai taksir na sawabin umma, wato ai auren domin al'umma ta zama to tana da yawa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ai aure a aihu, saboda shi ma ya yi auren ya haifa, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa cewa aure yana daga cikin hanyar bunƙasar ɗan adam, Allah ya shar'anta shi a yi shi a haka. Banda wannan, daga cikin makasid na aure ɗin shine wato nitsar da zuciya ta zamanto tana da nutsuwa. Wanda yake neman aure aka kuma ɗaura aure, kowa ya san inda aka dosa, amma rayukan suna da nutsuwa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a can cikin suratul Rum: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana daga cikin ayoyi na yace, ayoyi shi ne abubuwan da suke nuna ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da na halitta muku mata, kuma na sanya mawadda, na sanya sakina, na sanya kuma rahama. Waɗannan tubala guda uku su muke son mu kare su a jawabin da za mu yi a gaba, waɗanda Allah ya girka murfin auren akan abubuwa guda uku, shine al-mawadda, shine ar-rahma, shine as-sakina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan yana daga cikin manufar aure, a samar ma ɗan adam da ‘yar adam ɗin nutsuwa da tausayi da rahama idan an aure ta. Wannan yana daga cikin maqasid na auren, shine ba rai nutsuwa. Sa'annan abu na biyar shine tamamun din wa ihsani, wato yin aure yana nuna cikar addini, domin manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya samu saliha ya aura, to ya kammala rabin addininsa, ya ji tsoron kuma kada Allah ya kama shi a sauran rabin. Wani ya nuna aure addini ba za a yi shi yadda aka ga dama ba, sai yadda shari'a take so. Don haka akwai adab na zamantakewarsa. Za ka ga a cikinsa an yi babuka iri daban-daban: babin shi kansa auren, babin walimar auren, babin zamantakewa na auren, babi na yadda za ka mu'amalanci matar, babin na yadda za a yi saduwa da matar, babin yadda za a shayar da yaro in an haife shi, babin yadda ake saki, babin yadda ake ziha, babin yadda ake hulki, da dai sauran wasu babuka iri daban-daban. Wannan ya nuna cewa aure wata shari'a ce mai zaman kanta wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefo ta wannan duniyar. Shi sa yake cewa wanda ya yi ya yi tamam na addini, wato ya cika addini kuma ya kame kansa. Abu na shida shi ne aka ce bina'ul mujtama, gina society, wato gina Al'umma. Tunda in an yi aure za a sadu, kuma in an sadu labudda za a haifa. To waɗanda suka haifa ɗin nan suka yi aure suka haifa, to labudda su tsaya akan abin da suka haifa. Wanda yana daga cikin manufar aure, domin da yawa namiji ko mace, da yawa ban ce duka ba, a lokacin da za su yi aure wala'alla ba su cika tuno nauyin abin da za su ɗauka ba. Kuma ita saduwa wani ɗan lokaci take ɗauka wanda ba ta cin lokaci mai tsawon gaske, amma ka reni ɗan adam ka dawo da shi ya zamanto mai amfani akan al'umma, wanda yana ɗaukar lokaci, wanda kuma ma har ma ana ganin cewa kamar tarbiyyar ɗan adam ba a iya ƙare ta har ya mutu. Saboda ko yanzu wannan maganar da ake yi na a ce ka yi kaza ka bar kaza, tarbiyya ce ake baka. Saboda bina'ul mujtama, aure daga cikin manufofinsa shine a yi dan a gina al'umma. Amma za ka ga a yanzu a mafi rinjayen lokaci mutane ba su cika kula da abin da suka haifa ba. Su kuwa al'abana, ‘ya'ya da ake haihuwa, amana ce a wuyan waɗanda suka haife su. Wani lokaci za ka ga uwa tana sakaci, uba yana sakaci da abin da ya haifa. Shi kuma ɗa bai da madubin farko da yake dubawa sai uwarsa, wa bai da madubin farko da yake dubawa sai babansa. Kuma ɗa babu ruwansa da batun cewa kana da kuɗi ko baka da kuɗi. Uwa ai ɗa baya damuwa da maganar cewa uwarsa tana da kuɗi ko ba ta da kuɗi. Idan da za ka samu ɗan da yake da babansa bai da komai, ka rage ma babansa hanya da motarka, ku je ƙofar gidan ku tsaya. Shi yaron idan ya fito aka fito baya ganin motarka, baya ganin suturarka, baya ganin komai naka, shi dai babansa yake cewa oyo. Kuma kai da mai da motar da dukiyar da kake da ita, da za ka je kai ƙoƙarin ɗaukansa ba zai karɓe ka ba. Kuma da babansa zai miƙa hannu, wannan mai tsumman ko ya ji ya maka yasar kwata ko wani aiki ya maka da irin abin da duk ya maka, to shi zai karɓa. To a cikin aure akwai hikimar bina'ul mujtama, gina al'umma. To da yawa wasu sun wuce sun bar wannan ɓangaren. Yanzu ke uwa zan baki misali, ko kina da kuɗi ko baki da kuɗi, ko kina da muƙami ko baki da muƙami. Yanzu idan da za ki tashi yin sallah lokacin da mai kiran sallah ya zo zai yi kiran sallah a gidanki, tufar da kike cikin ki kina kallon ta kamar tufa ce ba wadda take da kyawu ba ko take da tsarki ba. Bari ki cire ki ajiye, ki saka kaya na sallah dan ki sallah. Yaron ki da yake rarrafe ko yake tafiya ɗan shekara 2 ko shekara 3, wannan zanin da kika ajiye shi zai ɗauka ya kifa a kansa yadda ya ga kin kifa naki. Kuma inda za ki yi ruku'u zai yi, in za ki sujjada zai yi. Duk abin da kike kwakwafa ɗin nan kike yi shi yake kwakwafa. To sai a kai matsayin da wai sakacinki ya kai matsayin da yanzu kina rubuta wa malamai a wajen tafsiri su yi ma ɗanki addu'a wai Allah ya shirya shi, ai kin yi sakaci. Kina tuna lokacin da zaki je anguwa, yarki ko ɗanki kuka yake, sai an kama shi an tura shi an rufe ƙofa sannan ki fita yana kuka, haka zaki tafi saboda ƙaunar da yake miki. Wani malamin tafsiri ne ya samu alaƙa da ɗanki kamar yadda Allah ya haɗa alaƙar ki da ɗanki? Babu shi. So kuna da sakaci matuƙar gaske, duk da cewa ba a babin tarbiyya muke ba, amma ina son gaya muku daga cikin maqasid na auren, Akwai bina'ul mujtama, shine gina al'umma. Gina al'umma, duk wanda zai yi aure, duk wacce za ta yi aure, ta shirya duk abin da ta haifa, ɗanta yana da haƙƙi wajen 33 a kanta, wanda dai ba babin sa muke magana. Haka kai ma uba da ka haifa yana da haƙƙi a kanka wannan haƙƙoƙin. Amma babban abin takaici, galibi mutane suna barin 'ya'yansu su ce wai gwamnati bata kula da su ba. Ai Allah da ya tashi magana bai yi maganar gwamnati ba a wajen tarbiyya, bai yi maganar wani mutum ba a wani, ko malaminsa a makaranta ba a yi magana sama da Allah ya tashi magana. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum, ya ku wadanda kuka yi imani, ku tseratar da kanku, wa ahlikum, da iyalanku da matanku da 'ya'yanku, naran, tseratar da su wuta. Akwai malamin da ya shigo nan ne? Akwai gwamnatin da ta shigo nan? Ba wani malami da Allah ya shigo da shi, kai ne. Kuma da ya ce kullu mawlud, duk abin haifuwa, ya ce yuladu alal fitra, ana haifuwarsa ne akan fitra ta addini, illa anna abawa, ba fa malamansa ya kira ba, ba kuma hukuma ya kira ba. Annabi cewa illa anna abawahu, sai iyayensa ne suke mayar da shi ba yahude ko ba nasare ko ba majusi. Wannan ya nuna cewa a cikin aure maqasid na bina'ul mujtama. To wannan yana daga cikin maqasid na auren. Abu na bakwai shine ishba'ul jinsiyya an ala tariqi shari'a, shine wato kosar da ko kashe buƙata ko damuwa ta mutum, takar mutum ko jinsiya, shine alaƙar sha'awa. Allah bai sanya ɗan adam ya je ya rinka biyan buƙatar sha'awarsa ta jinsiya a inda yake haramu. Allah bai sanya wa mace ta biya bukatarta ta hanyar haramu ba, saboda Allah ya halicci kowane ɗan adam da sha'awa. Don haka sai ya halatta yin aure, namiji da mace su biya bukatun junansu na sha'awar saduwa a tsakaninsu ta hanyar da Allah ya halatta wannan. So waɗannan suna daga cikin maƙasid wato na shi aure. To kamar yadda muka ambata, wannan manufofi ne na shi auren. To kuma yadda muka ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta a yi auren, ya yarda cewa a yi auren da nassoshi na Alƙur'ani. Ubangiji yana cewa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hadin da yake cewa: fankihu ma taba lakum, ku auri abin da yayi muku, ya muku daɗi. Ɗaba lakum, ku auri abin da ya muku daɗi. Wasu malamai suna cewa auri wanda ta maka, auri wanda ya miki. Amma annabi ya toge akan abubuwa: ka nemi ma'abociyar addini, ke ma ki nemi ma'abociyar addini. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda yazo yana son auren ku a gidanku, yana son aure, ku mazaje, ku iyaye, to wanda ya zo din tardawna dinahu, kun yadda da addininsa, wa khuluquhu, kuma kun yadda da ɗabi'unsa, so fa zawwijuhu, ku aure musu. Abu biyu a nan annabi ya zaɓa in mai neman aure ya zo, kuma ya ba wa mace ita ma wannan damar, wanda ya zo neman ta aure ta kula da waɗannan abubuwan guda biyu. Khuluq na farko, addini. Idza atakum man tardawna dinahu, idan wanda ya zo muku kun yarda da addininsa. Me yasa aka gabatar da addini? Addini shi ya san tausayi, addini shi ya san ya hana zalunci, idan kana da shi ba za ka yi ba. Addini shi ya zo da kyawawan ɗabi'u, idan kana da shi za ka kyawawan ɗabi'u. Addini shi ya zo da haƙuri, Idan kana da addini za ka yi haƙuri. Addini shi ya zo da ƙaunar juna da tausayi, duka ya san karamci, ya san mutunci, ya san komai. Don haka mai addini idan kin aure shi ba za ki karɓi wulaƙanci ba, za ki sha ƙasƙanci ba, ba za a tozarta ki ba, ba za a danne miki haƙƙi ba. Kai ma idan ka aure mai addini ba za ta wulaƙanta ka ba, ba za ta ci mutuncinka ba, ba za ta yi maka abubuwan da ba su kenan ba, saboda addini shi ne kyakkyawar ɗabi'a, shi ne yake da halayya na gari. Don haka idan mai addini ya zo, daga wannan wurin muka fara zubar da tiraku na ɗaure aurenmu, saboda yau galibi idan an zo abinda ake fara tambaya ne a wajen mutane ba addini ba, ko dai mukaminsa a siyasa, ko mukaminsa a kuɗi, ko wasu abubuwa ne wanda su ba su ne ake da tunanin za su iya yi wa mutum amfani ba, sai dai wasu abubuwa da ake kallo wanda su ba sa iya ɗorewa. So idza atakum man tardawna dinahu, wanda kun yarda da addininsa to ku yi masa. Wa khuluq, da ɗabi'a. Akwai wasu suna da ɗabi'a ta fushi, suna da ɗabi'a ta mugunta, suna da ɗabi'a ta ƙyashi da hasada da munanan abubuwa. To idan mutum ya samu akhlaq, ɗabi'u kyawawa, to labudda babu shakka wannan zai zama to cewa a bashi. Shi sa manzo Allah ya zabi wannan, za a tafi man tardawna dinahu wa khuluquhu, shikenan fa zawwiju, ku auren masa. Idan ba ku yi wannan ba, takun fitna, an ce fitina za ta iya faruwa, wa fasadun kabir, da kuma barna wanda yake da girman gaske. So wannan yana nuna mana cewa lalle zaɓin mata da zaɓin namiji wani abu ne wanda addini yake zuwa, tunda annabi ya zaɓa maka ma'abocin addini. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa a yi auren nan ma tsaba lakum, abin da yi muku, ya ce masna wa sulasa wa ruba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nikahu sunnati, auren nan sunna ta ce, man ragiba an sunnati fa laysa minni, wanda yake kyamar wannan sunnan ta baya tare da ni. To duka yanzu mun ji abubuwa yadda su. To za mu ambaci wasu abubuwa na wato husnul ma'ashar, wato ita ce kyakkyawan zamantakewa. Bahaushe yana wani karin magana yana cewa fiskar da aka nemi aure ba da ita ake zama ba. Wannan babu shakka ana wannan magana da yawa. Za ka ga cewa yanzu idan mutum zai je wajen wacce yake so ya aura, zai cancada ado, wani ma zai nemi sababbin kuɗi, don ita yarinya ana neman ta kamar ba a cika ba ta tsohon kuɗi ba, sai a nemo sabon kuɗi. Saboda haka sababbi dal. Kuma a lokacin da ake neman aure, za ka ga kowa kalaman da yake yi da matar da mijin, kowa kalaman da yake ma ɗan uwansa kalamai ne daɗaɗa, baya yin kalamai waɗanda suke ba su da kyau, baya yi, kuma baya yin wasu kalamomi na fushi ko na wasu munanan abubuwa. Wani ma abin da yake za ka ga yarinyar da yake neman aure, hotonta shi ne wallpaper nasa a cikin waya, yadda ka san alƙibla haka yake kallonta, ko ma ya fi kallonta sama da alƙibla. Ita ma haka take, hotonsa ne akan screen nata, haka ake yi, haka ake idan ana nema. Kuma za ka ga cewa idan an yi alkawari da shi, ko in ya yi alkawari zai zo ƙarfe 3 zai cika, za ta zo ƙarfe 3 za ta cika. Duka waɗannan ana yin su saboda a nuna maka cewa fiskar da ake neman aure kamar fiska ce wacce ake lallabi.
Amma wani lokacin sai ta dawo yaudara. Kuma da wuya in makanikanci yake da kayansa na datti haka kawai ya je wajen yarinyarsa, amma zai iya zuwa masallacin juma'a da dattinsa, saboda ita wannan yarinyar kamar ta fi masallacin gata a gurinsa. Haka kuma ita ma ba ta yarda ta fito wajensa lokacin da za a yi magana da mummunan da rashin tsafta, ba za ta yi wannan ba. To haka ake yin neman aure da maganganu. Wani ma kwana yake yana karanta littafin soyayya domin ya samu irin kalmomin, tunda Allah ya yi shi kamar shi wawa wani hakan nan, shi bai iya magana ba sai ya kwakwa wani wasu mutane bai iya lallabi ba. Saboda haka zai ya je ya karanta littafi saboda ya samu ya tsara matar domin kawai ta so shi. To haka ita ma haka za ga ko ɗazun nan mun je bakin asibiti, na ga wani yana ta dariya, sai na lallaba kusa da shi, sai na lallaba na tsaya kusa da shi, sai ya daga kai haka sai ya kalle ni, ya ce barka ne, sai dai kawai ba abu nan ba. Kenan sai dai yana cewa wallahi idan ban ganki ba ba na jin daɗi, ba na jin daɗi, kaza kaza, in ban ganki ba ba na jin daɗi, wallahi tun jiya da daddaren nan na kasa bacci, kaza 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 kaza. A sai muka wuce, ko da muka dawo sai muka same ta a tsaye da shi. Shi kenan yanzu ya jawo ta da waɗannan kalmomi. To inda za a ɗaura musu aure ba da wannan fuskar kuma zai zauna ba, wata fuskar daban zai ɗauka. So galibi da mu da mata kamar duk yaudarar kanmu muke. Ita tana kalamai masu daɗi, shi ma yana kalmomi masu daɗi, kowa baya son ya saba ma ɗan uwansa. To yanzu a husnul mu'ashara zamantakewa za mu faɗi wasu abubuwa da ya kamata. Duk da dai ba duka tabbas waɗannan abubuwan da zan faɗa za su iya afkuwa, amma idan an samu biyu ko uku to an ci gaba. Mun sani akwai faɗa, akwai saɓani, dole ana samu. Ba yadda za a ce maka wai an tattaru an zama abu ɗaya, bai yi ba. So daga ciki na ɗaya daga cikin husnul ma'ashara, domin zaman kamar yadda na fara gaya muku na ce duk yadda aka yi, duk yadda aka yi, duk yadda aka kashe, da duk abin da ake ganin an saye su masu tsada, idan zamantakewar ya yi kyawu to an ci riba. Amma duk yadda ka kashe kuɗi a aure, aka kashe kuɗi, aka yi duk abin da aka yi, idan ba a samu zaman lafiya ba to auren ya zama shi. Saboda haka wasu kayan kima da aka je sai da notoci aka ɗaura su, yanzu auren ya mutu za su kakkare. To mu'asharar nan ita ce ya kamata mu kula da ita, zamantakewar nan shine yafi kyau. Dr. Umar Lokaji, ina jin su wani lokacin a TV, ina bibiyar su, suna yin wasu abubuwa, ban sani ba ko kuna bibiya, abubuwa ne waɗanda suke da amfani ƙwarai da gaske. Domin wallahi ina gaya muku, in dai zamantakewar aure ba ta yi ba, to yana shafan tattalin arziki, yana shafan ilimi, yana shafan gidan, yana shafan 'ya'yan gidan. Duk abin da ka sani a gidan zai zama to bai da ƙarko, domin masu kula da shi sun samu saɓani. Wannan kuma shi ne ya cika gidaje. Shi za ka ga wata mace saboda haushi ta rasa yadda za ta yi, zaman bai yi ba, sai ta nemi ina da gidan ko da irin malami kawai ta je ta shiga, wai za ta kai ƙara. Baƙin ciki sai ya hana ku tunawa da waliyin ki ma, ya hana ki tunawa da babanki, sai ki ga kamar babanki ba zai miki komai ba in an je, waye ba zai iya yin komai ba, saboda zamantakewar babu. Mu yi ƙoƙari mu gyara zamantakewar auratayyar mu. Shine akwai al'amura da za mu ambata. Na farko suka ce al-ihsanu fil mu'amala, wato kyautatawa a cikin mu'amalar yau da gobe ta zamantakewa. Da yawa Malam Umar, yadda na gaya maka cewa kalmomin da ake amfani da su wajen a yi maganar a jawo hankalinta, ita ma ta yi magana da kalmomin da za ta jawo hankalinsa.
To idan mu'amalar zamantakewa ta faru, duk kaura suke. Yadda zan je ƙofar gidansu in yi magana da ita, in yi mata toshi, dama asali mace ba ta toshi. Ni ban taɓa ganin wanda ya je zance kawai yanzu sun gama hira da matar kuma za ta tafi ta ce masa to ga 2000 ko 3000 hakan nan ka ɗan sha ruwa a hanya, ba sa toshi. Kasan su ya ci bulus ne kawai da a ci banza ne. Ku yi haƙuri da Allah. Allah ne ya ɗora mana ku ci banza ɗin, haka Allah ya ɗora mana. Cin naku banza ɗin shari'a ce, mu kuma mu bayar a haka ɗin shari'a ce. Don haka Allah ya ɗora, ya haka ya ɗora zamantakewar. Shi yasa aka ce akwai mawadda, akwai rahama, akwai sakina. To mu'amalar sai kaga cewa yanzu ba ma wai kai wa matar kyauta ba ne bayan ka aure ba. Da watakila ɗan zobe ne ka yi tafiya ka saya mata, a ɗan wani abu ne ka yi mata kafin a aura, ka zo hira ka bayar da wani abu. Yanzu wata matar sai ta yi shekara a gidan mijinta bai mata kyautar 500 ba. Duk falalar da ya samu ba zai mata kyauta ba. To wani irin ihsani ne to a cikin wannan zamantakewa? Ai babu shi, babu ihsani. Ihsani fa shine dama ka yi wani abu na kyautatawa bayan ka sauke wajibi. Ciyar da ita wajibi ne, shayar da ita wajibi ne, yi mata sutura wajibi ne. Amma idan ka samu falala ko promotion aka yi maka aikin gwamnati misali, ko wata falala ce ta gunto, to kada ka zamanto cewa ba za ka iya yi wa matarka kyautawa. To idan za ka mata kyautatawa, ita ma tana jin tsoron ta rabu da kai, ita ma tana jin tsoron ta tayar da hankali. Haka kawai lokacin yake mana kyauta. To wannan ana son ihsani cikin mu'amala. Na biyu shine i'fafu zawjayn, wato ma'aurata din kowanne ya zamanto afif, kamamman mutum ne. Za mu iya cewa kamewar ka ka bawa matarka siƙa, kamewar ce bawa matarka a ya bawa mijinta siƙa. Wanda misali idan da wani zai zo ya ce ya ga matarka a wuri kaza, ce a babu. Wanda da wani zai zo ya ce wa mijin, ya ce miki cewa na ga mijinki fa da wata a mota suna tafiya, za ki ce a, saboda kin san afif kamammen mutum ne, kamili ne, mai addini ne, mai mutunci ne, mai tsare kansa ne. Idan an samu irin wannan zamantakewar ta siƙa da afifanci an same shi a cikin zamantakewa, me zai kai ki ga ɗaukar wayar mai gidanki kina bincike? Yanzu da yawa wasu daga cikin kunnan watakila in ba sa'a ba za ka samu mijin ya shiga banɗaki kuma tana duban waya, saboda ita kanta bai yarda da ita ba, ita ma kanta ba ta yarda da shi ba. Ta san yana chatting da wata, kuma shi ma ya san tana chatting da wani. To babu iffa din. Wannan kame wanda ake buƙata babu ita, kuma sikar babu ita. Saboda kashe yasa kullum zaka ga wayoyi suna kashe aure. Wani ba suna kwance ne da matar, amma yana chatting da wata, ya juya mata baya. Ta ya za a yi a zauna, ta ya za a yi a shirya? Wata kuma tana linkin da wata da wani. Mun sha samun rikita-rikita da yawa. Wayarsa ne kawai, da sun yi nema har yanzu suna magana. Ita kuma wayarta ce da sun yi nema da wani amma har yanzu suna magana. So kamilanci da mutuntaka, baka tsare kanka ba, ba za ku shirya da ita ba. Ba ta tsare kanta ba, ba za ku shirya da ita ba. Cikin mu'amalar ku dole ku zama a tsakanin ku akwai sika, samun tabbas da cewa ba za a samu wato kina hulɗa da wani mutum. Na je baƙo ne, tafiya ne, amma a can ɗin a Jidda ba ma aikin hajji ne je, amma muka samu wasu 'yan Najeriya mazauna can suna zama a Jidda. Sun ji labarin kawai na zo aikin Makka, sai mu tafi Jidda. Muka tafi Jidda, wallahi a ce wai shari'a zan je sulhu da mata. Yadda muka je kawai sai aka ɗauko rikici. Dama malam mun gayyato ka ne saboda rikicin da yake tsakaninmu.
Tana chatting da mutane, shi ma yana chatting da mutane. To su suka saka ma wasu kansu fitina. Shi yasa wani lokaci ma'auratan da kansu su suke saka ma kansu fitina a tsakaninsu. Amma in ba haka ba, meye ne a ciki? Ga waya ta nan, ɗauki ki duk abin da zaki. Me a ciki? Na aure ki saboda amana, kin aure ni saboda amana. Ban ga dalilin akwai wani abu da zan ɓoye miki ba na ha'inci a ciki. Zamantakewar da ya kai har tsiraicin kowa kowa ya sani, me a ciki na za a tsaya ana munafurtan juna? So shi yasa dole a samu kamewa tsakanin maza da mata. Ku gyara zamantakewar ku da mu'amalar ku a wannan gurin. Na uku daga cikin abin da ya kamata a zamantakewar ku ku kiyaye shine hifzul asrar, kiyaye sirri. Ku tsare sirrin. Duk matar da za ta tafi anguwa ko ta yi baƙuwa, ta ɗauki sirrin mijinta ta rinka gayawa matar da ta zo. Kai kuma ka ɗauko sirrin matar ka zo gindin teburin mai shayi. Wataƙila ka zo an haɗa maka indomin kuma ka barta ba indomin ɗin. Sannan ka zo kana sha kana faɗan sirrin da yake tsakaninku da mata. Wannan bai yi ba. Wannan babu yadda za a yi zamantakewar ku ya zama yana da kyau. Don haka dole a kiyaye su. Kai yanzu fa jama'a, ga kunan mata ne, ku faɗa tsakaninku da Allah. Ni dai bana Facebook, amma masu yin Facebook suna ban labarbaru munana da mata suke. Mace ta ɗauko labarin mijinta da irin saduwa da ake yi da ita, ta ɗora a gurbinsu, kuma ta ce a ba ta shawara. A baki shawara kan ke yanzu baki san yadda zaki gyara al'amarin ki ba. Kuma yanzu saboda rasa kunyar ta kai babu kunya ba tsoron Allah, ya kai matsayar da mace ita take bayyana lokacin da ake saduwa da ita, ita ga lokacin da ake saduwa da ita, mijinta in ya dawo daga sallar asuba ta ɗora a guru, ke kuma naki da yake. Yanzu dan Allah, waɗannan wace irin musifa ce, wace irin fitina ce? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk namijin da zai biya buƙata da matarsa sannan ya zo ya gaya wa wani, wannan shaidani ne. Manzon Allah ya ce shaidan ne, zaka shaidan. Nabi ya ce wannan shaidan ne. Sannan kuma ya ce mafi muni, mafi samun fushi da mummunan masauki a gurin Allah shine wanda zai biya buƙata da matarsa sannan ya je ya faɗa ma wani, ko kuma macen da za ta biya buƙata da mijinta sannan ita ta je ta gaya ma wata. Ai akwai abubuwan da ba sai an faɗe su ba, an san su, an san ana yin su, amma dan me zaki tona ma kanki asiri? Hifzul asrar. Wannan sirrin kuma ba na jima'i kaɗai ba, sirrin ki ne mai gidanki ne. Ubangiji ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lakum. Ku maza sutura ne ga mata. Yanzu nan kowa ba sai da ya sa riga ba ya tabo. Ai rigar ce ta rufa maka asirin da ba a ganin tsiraicin ka a yanzu. Mai yasa Allah zai kamanta ka da sutura akan matarka kuma ka tona mata asiri ka tsiraita ta? Mai yasa Allah zai rufa miki asiri da mijinki baki masa sutura ba ki tona masa asiri? Ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah maza, ku ji tsoron Allah mata. Ku kiyaye sirri da ke tsakaninku. Idan wani abu ya haɗa ku da ke da shi kun samu rigima, to akwai iyaye, akwai waliyai. Amma wata da kike ɗorawa a Facebook ko a group ɗinku ba za ta miki magani ba, sai dai kawai kin tona ma kanki asiri kuma kin ci ma kanki mutunci. Wannan ba daidai ba ne. Wannan dole a tsere sirri. Haka har wajen abinci da abin da duk kuke ci. Akwai wasu mata kawai in sun ratsa anguwa suka samu abinci, an dan ba su abinci ya dan ji kafi zabuwa, shikenan yayi ran baɗaɗau, shikenan sai su rutu. A Ai wani abincin sai a anguwa, mu kan ai kullum haka muke cin takakura. Yanzu asirin gidanki kike tonawa, baki ma kanki mutunci ba, baki tsare ba kanki ba. Wannan abu na huɗu daga cikin husnul mu'amala shine nafaka, ciyarwa. Wannan yana kan namiji ne, namiji ya ciyar da matarsa dukkan wani abin da ka sani na jin daɗi. In kana da wadata ka ciyar da matarka da zalla yana sayowa nono a ba, yana yanka rago, yana yanka abubuwa a ji daɗi idan da akwai. Allah yana son wannan. Idan babu babu sai a yi haƙuri, amma idan da akwai a ji daɗi. A ƙarƙashin nafaka akwai ciyarwa, akwai sutura, akwai sauran wasu abubuwa da za su shigo ciki. Wannan mu'amalar mace da namiji ya zamanto cewa namiji ya ɗauki nauyi na dukkan abin da suka zamanto wajibai a kansa, ke kuma abin da za ki taya shi da addu'a, raka shi da fata na alheri, haɗa masa da yin addu'o'i, da yi masa fatan alheri. Wannan shine abin da zai ce maka. Na biyar shine ana cewa ta'alimuha umur din. Yana da kyau a sanar da a cikin mu'amalar zamantakewa akwai sanar da mace al'amuran addininta. Yana cikin husnul ma'ashara, ka koya mata addini. Domin duk yadda kuke jin da kuɗi da wadata da duk abin da ake ji na jin daɗi, to fa in an mutu babu addini to akwai matsala. Wallahi in an shiga lahira babu addini akwai matsala. Matsalar ba wai ta ka ba da haƙuri ba ne, ba a ba da haƙuri a can, kawai ka zo da abin da ka zo da shi ko baka zo ba. Dole ne ku koyi addini, dole ne a sanar da mutane addini. Ba a ce kada kai karatun boko ba, amma da yadda mutane suka ɗauki al'amarin boko to ya fi lahirarsu ya fi komai. Yanzu ka gama boko ma ba aiki, matsalolin ga sunan iri daban-daban, kuma ya zama to baka da addini. Wallahi wasu an haife su cikin musulunci, amma lamarin ba abin da za su iya ƙirga maka na addini. Wani lokacin abin kunya lokacin da ake cewa za a yi ma interview akan tafiya aikin hajji, mun sha mamaki. Haba, idan ka ga mace tana wata takama saboda ta fito ita matar honorable ne, kaza kaza, kwakwas kwakwas kwakwas, ana taku ɗaiɗai, ka ce mata bai musulunci, wala sai ta yi tiris. Ihun ka banza kenan. Abinda Allah ya turo ka duniya dan shi baka yi shi ba. Wallahi ina gaya muku, kun ga ba kwa zuwa makabarta, ba ku san yadda ake binne mutum ba. Na rantse da Allah in kin ga yadda ake saka ɗan adam a kabari, hankalinka sai ya tashi. Kuma wallahi in baka shiga da addini ba ka shiga uku. Allah ba ya da dangantaka, kaga mala'iku ba 'yan sanda ba ne, don su ana ba su cin hanci. Mala'iku ba 'yan sanda ba ne. Wallahi shi ma kansa ɗan sanda wallahi mala'ika ne zai sa shi a gaba. Kuma ba a zuwa lahira da uniform, ba wanda zai je lahira da matsayin mukami. Dukkan ku za ku je wajen Allah ne, illa atir rahmani abdan. Kowa zai je gaban Allah a matsayin bawa tsirara. Wallahi ki tanadi addini, ina gaya miki, ki tanadi addini tun kafin lokaci ya kure miki. Ki san me kike ciki don komawar ki wajen Allah. Amma wannan holewar duka ba ta dorewa. Shi yasa daga cikin mu'amala ka sanar da matarka addini, saboda ai ita ce abokiyar tafiyarka. Duk inda ka zagaya gurin ta zaka dawo. To idan baka sanar da ita alherin da za ta samu a lahira ba, to wannan kusan ƙaunar ba ta cika ma ƙaunar ba. Saboda za a je wajen Allah babu abin da yake nema a wajen mutane. Don haka ina muku nasiha akan wannan gabar, ku tsaya ku yi addinin nan, ku tsaya. Duk da dai wani lokacin wai in an muku magana kun tafka shirmen da kuka tafka, in an muku magana an muku faɗa, wai kalmomin su shine ka san mu mata ne. An san mu mata ne har jahannama kenan, ko an san mu mata ne har ina? Allah ya dora miki dokoki, dole sai kin yi, in baki ba za ki iya gamuwa da shi. So wannan dole a zama sanar da ita al'amarin addini.
Husnul ma'ashara daga ciki na shida shine al-ihtiram, girmama juna. Mace tana son girmamawa, shi ma kansa namiji yana son girmamawa. Sai kun mutunta junanku. Ba wai ki tsaya ki rinka cewa ba namijin da ya isa ya mun kaza, kai kuma ka rinka tsaya kana cewa wallahi baki isa ba, ko uwa ta ce ta yi kaza. Kaga akwai masu yin wannan. A'a, wannan jahilcin duk ku ajiye shi, ku mutunta juna. Ke ki zama mace ce a ƙarƙashinsa mai biyayya, ki mutunta uwarshi, ki mutunta baban, ki mutunta duk danginsa. Kai kuma ka zamanto cewa ka auro ta ne da karamci da mutunci, domin ba haka kawai ka ganta akan titi ka ɗauko ta ba. Sai da ka je kai ladabi a gaban iyayenta, aka yi duk abin da aka yi duka, sannan aka roƙa maka, sannan aka ce an bayar. Sannan Allah ya ce ka kula da ita, ka tsare ta, ka mutunta ta. Don haka uwarta mahaifiyarka ce, babanta mahaifinka ne, ƙaninta ƙaninka ne, wanta kuma wanka ne, duk danginta. Saboda haka ma Allah ya haramta maka ka aure ƙanuwarka kai, domin ka sake samu wasu ƙannen daga ɓangarenta, ka samu wasu iyayen daga ɓangarenta, ka samu wasu baffanai daga ɓangarenta, ka samu wasu kawunan daga ɓangarenta. Zumunci ne Allah ya kulla. Don haka dole ya zama cewa akwai mutunta juna. Amma yadda wata rana na ga wani abu, ina zaune kawai wata mata ta wuce a guje, daga ita sai siket da burziya, a guje ma. To mu dai sai muka yi tsammanin anya ba hauka ba ce, ba mahaukaciya ba ce, don ko ɗan kwali babu, burziya ne kawai da siket, gudu take. Ta wuce, bai wuce bai kai minti ɗaya ba, sai ga wani namiji shi kuma da gajeren wando, shi ma a guje. A'a, to sai na ce kun ga mu bi su, domin wannan yadda take gudu nan shi ma yadda ya fito, to in ya same ta ba za a yi da kyau ba, mu bi su kawai. To sai kuma muka kasa. Kan yana cewa malam ya nace masa a ba komai, ya ritsa ta, mu ma mun ritsa shi. Wallahi malam, saboda babu mutunci a ciki malam. Na ce masa kai me ya haɗa ka da ita? Ya ce matar shi ce. Na ce a'a, ai aure ba zai taɓa yin wannan aikin ba. Na ce ba matar ka bace, ka gaya mana gaskiya. Ya ce wallahi tallahi mata ta ce malam. Na ce amma wani irin musifa ne da ba za ku iya kashe wutar ku a cikin gida ba? Yanzu ka duba ba wani, to ni ba ni da gare, wani da katuwar gare, sannan ce ka ba ta sa gare a matsayin larura, sa mata babban riga, a sa mata babban riga. Eh, mata da gare muka kukusa, muka da muka zo muka bari. Ashe ta masa rauni a nan, yana goshinsa yana jini. Wannan fa zama fa aka yi ana addu'a, aka yi komai, zuwa aka yi aka nema. Ina mutuntawa a wajen ihtiram shine lokacin da kake zaune kana magana da matarka, in an samu tabadul na ra'ayi, canjin ra'ayi, ka zo da abin da ita ba ta zo da shi ba, to zama ake a fahimci juna, a yi munakasha cikin kwanciyar hankali. Kaga ba na son wannan abu. Yana ma daga cikin abin da wasu magabata suke yi daren farko idan an shiga gida, an kai amarya, an yi azkar da sauran dukkan abin da aka ce a yi, to a fahimci juna, me kike so, me ba kya so, me nake so, me ba na so. Manya-manyan abubuwa da baka so faɗi, manya-manyan abubuwa da kake so ka faɗa, manya-manyan abubuwa da ba kya son su faɗi, manya-manyan abubuwa da kike so faɗa, don in kiyaye su, ke ma ki kiyaye su, in yi miki wanda kike so, ki yi mini wanda nake so, sai a samu zaman lafiya. Haka ake. Musulunci nan ya koya mana komai, amma dai an ƙi yarda, an shiga wani abu daban. Don haka dole a wannan gurin akwai mutuntawa, akwai mutuntawa. Wani idan ya shigo, na ga wanda shi kawai bol yake zama ne haɗa mu a gida ɗaya da shi. Wallahi idan ya shigo kan hanya ya samu kayan matarsa ko kwano ko wani abu, sai ya saka kafa kawai sai ya bol. Na ce masa haba mana, Wannan wani irin abu ne haka? Wai shi gada to me yasa ba za su kwashe ba? Yanzu baka nan, yanzu ka dawo, yanzu shikenan idan baka nan ma dole shikenan ba za a ajiye wannan abu a nan ba. Ka dawo ka samu kai magana mana cikin hankali. So haka to su ma matan wani lokacin haka za ka gani cewa daga ce to tun da dai baya so bari sai an yi. Ko na ga wani saɓani suka samu da mata. Ta ce wallahi sai haihuwa ba kan haihuwa Malam Umar, wallahi ta ce in Allah ya dafa wallahi sai ta haifa masa ƴaƴan da sai ya kasa biyan kuɗin makarantarsu, sai sun cinye kuɗin duka. Kaga mugunta ne, yanzu haihuwar matan mugunta. Wani irin abu ne haka? Ba haka Allah ya haɗa mu ba, ba haka yake son mu zauna ba, yana son mu mutunta juna ne, ihtiram. Shi yasa abu na bakwai wasu malamai suka ce kuni ardan, ki kasance ƙasa, ya kunu laki sama, shi kuma ya kasance miki sama. Ai sama ita take zubo da ruwa akan ƙasa, har ƙasar ta sha ruwa ta koshi, ta sha na banza, ta sha wanda take so, ta sha wanda ma ba ta so. Ke ki zama na ki zama ƙasa, shi kuma ya zama sama. Aikin ki karɓa, domin ƙasa kullum karɓa take. Wannan magana tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ki kalli yadda sama take ba ma ƙasa ruwa, in ta yi zafi ta yi zafi sai Allah ya kawo ruwa ta yi sanyi, sai a tsirar mata da kayan ado, ta yi ado, ƙasar ta yi kyawu, ta yi koriya shar. Sama ce, mijin ya zama haka, dukkan alhairai kar ya miki rawansa, duk wasu abubuwa da kika sani kar ya hana ki, ya zamanto cewa yana yi. Ke kuma ki zamanto yadda ƙasar nan ta miƙa wuya, ba ta tawaye, ba ta motsi, ba ta rawa, ba ta zage-zage, ba ta wasu abubuwa, ki zama haka. Lokaci yana karatu, bari in gurguje dan na san Malam Umar zai faɗi wani abu. Sa'an nan abu na takwas shine at-ta'atu bil ma'ruf, ki yi masa da'a, shi ma ya miki da'a cikin ma'ruf. Domin akwai ba da haƙuri, akwai abubuwa idan ka saba kai ne da baka da kai abin da ba gaskiya a ciki, ka ba da haƙuri ba laifi ba ne, ki yi haƙuri. Ke ma idan kin yi abin da ba shi kenan ba, ki ba da haƙuri. Da'ar ba a yin ta cikin sabon Allah, sai cikin abin da Allah yake son a yi masa. Abu na tara shine alqarar fil bait, shine tabbatuwar ki cikin gida, ba za ki fita ba sai da izini. An gane? In kina aikin gwamnati dole ya kamata sai da izini. Na san akwai ma'aikata a nan. To na yi wata lacca mai taken mace ma'aikaciya a musulunci. Ranar ma'aikatan da duk mata ne, amma ba su ji daɗi ba, wani gurin kuma sun ji daɗi. Musamman ma inda ne magana nake cewa yanzu mai gidanki ya baki dama kina aikin gwamnati, amma in kin ɗauki albashin ki ba za a sani ba. Kin kare a layin cosmetic ba laifi, amma cosmetic ɗin da duk shafe-shafen da zaki ba a ofis yake karewa. Mace ta je ƙarfe 8 sai ƙarfe 4 ta tashi, lokacin da za ta koma gida kuma ta gaji. Sannan bari dai in bar wannan babin kada tsangwame ni. Na'am, at-ta'atu bil ma'ruf. Saunul ird, abu na 10 kenan shine kare mutunci. Kare mutunci. Jama'a ku kare mutuncin kanku da kanku. Mata ku kare mutuntakanku. Kina da miji, wai dan kina aikin gwamnati kina musafaha da wani mutum, kina dafa kafaɗar wani mutum, kina wani wane ne. Ɗazun nan muna tafiya, ka san ni ma na ɗauko rabin rai na ɗazu muna tafiya zan kai ta gida. An gane? A to ko karin faɗa. Na ba yadda za ku da ni ai. Ni na mallake ta, ita ma ta mallake ni. Sai mu ta tafiya a haka, iyalai da mutuwa. Yawa. Shine wani masu NYSC ɗin nan sun fito, za mu wuce ta gurin. Sai kawai wata kawai sai ta zo sai ta rungume wani namiji. Sai na jikin gani ko? Yanzu akan titi ya waɗannan aikin ga kamar tinkiya ne yanzu da rago. Kamar tinkiya ne da rago. Rago yana jin kunyar babbar matarsa ne a kan titi. Na ce to yanzu ki duba yadda suka dawo kansu kamar dabbobi. Babu addinin kuma da ya yarda da wannan, babu shi. Ba addinin da ya yarda da wannan, kawai tsiya ce. So ki mutunta shi ya mutunta ki, a tsare miki mutunci ki tsare mutuncinsa.
Na 11 shine hidimatul bait. Lallai ki zamanto mai tsafta, mai gyara gida, mai tsaftace komai da komai, kayan abinci da duk abubuwa da aka sani. A yi hidimar gida, in yana da lokaci ya taya ki, amma hidimar gida ta ki ne, gyara shimfiɗi, yi ma yara wanka, wane ne, tsaftace kayan abinci, shirya masa abinci da sauransu, hidima a cikin gida. Wannan wajibin mace ce. Na ga wata mata wanda ta bani mamaki kuma na jinjina mata. A matsayin aikin gwamnati ta kai famsek, amma an ba ta famsek. Mai gidanta kuma yana da mukami, shi ma aikin gwamnatin yake. Ya ɗauko duk masu aiki, ya ɗauko masu aiki duk, ana mata aiki, ana mata komai. Amma ita ta ce abincin da mai gidanta zai ci, to ita za ta dafa. Ba ta yadda wata ta dafa mai gidanta abinci ba. Ko kun gane sirrin a ciki ba? In kin bar wata tana ta hidima, ita ma tana nan dan abin nan haka ana zazzagayawa. Wata rana sai kika mai gidan yana cewa to yaya ni kan ina ne ki daga ina kike ne kam, na ga abincin nan naki yana yin kyau ba, kaza da kaza. Wataƙila in kin yi wasa sai a ƙwace miki shi ko a haɗa miki zafi. Ta ce ita abincin gida na yara ta je duk masu aikin su je su ta yi, amma abin da mijinta zai ci ta za ta hidimar gida ke. Sai ta yin ado, mace ta zama to mai kwalliya, namiji shi ma zama to mai kwalliya, domin ba za ka so ama kwalliya ba kuma ka zama kazani, ba zai yi ba, kowanne sai an yi. Sa'an nan na ƙarshe shine mura'atu abin nan mashahir zawj. Kullum ki riƙa kula da namiji, mijinki ne yake ciki. Akwai abubuwan da ba su, akwai lokacin fushi, akwai lokacin da ba a son magana. Misali tun da wa annahu huwa adhaka wa abka, Ubangiji ne mai wannan, wani ya sa maka farin ciki, wata rana ya sa maka damuwa, wata rana kana son hira, wata rana baka son hira, wata rana wannan abu kake so, wata rana baka son wannan, wata rana ita matar wannan take so ba ta son abu kaza da kaza da kaza. Kowa ya kiyaye tsakanin juna da zamantakewa. Menene abin da zaki kiyaye wanda shi ne mijinki yake so, ɗabi'unsa ne da halayyarsa, kiyaye wannan. Da wannan muke muku fatan alheri, Allah ya sa wannan aure a yi shi a gama lafiya, kuma Allah ya sa albarka. Iyaye da suka yi fama akan tarbiyya da karantarwa da sauran nauyi da rai da suka ɗauka, Allah ya saka musu da alheri. Ko kuma da kuka taya su farin ciki muka haɗu, Allah ya saka mu kowa da alherinsa. Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa a yi a gama lafiya, kuma Allah ya sa wannan auren albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.